Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a inda Balukiya ya tambayi sarkin aljanu wa'innan aljanun da ya haɗu da su, yake tambayarsa. A nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Na'am, faƙala Balukiya limalakil jin. Sai Balukiya ya ce da sarkin wa'yannan aljanu, wa kana ismuhu Sakaru, sunansa Sakaru. Sai Balukiya ya ce, ya Sakaru, ya kai Sakaru, akhbirni, ka bani labari, min kalƙil jinni, na daga halittar aljanu. Kaifa kana, ina so ka bani labari ne yaya ta kasance. Ƙala, sai ya ce, to, lamma kalakallahu ta'ala jahannama, lallai lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci wutar jahannama, kalakalaha sabata abuwaban, ya halicce ta, ya halitta ƙofofi guda bakwai a gare ta, wa sab'ata alsinatin, da kuma harsuna harshe-harshe guda bakwai. Wa kalaka minha khalaqaini, sai Allah maɗaukakin sarki ya halicci halittu guda biyu a cikin halittu guda biyu daga wannan wutar. Kalaka fi sama'ihi, ya halicci wata halitta a sama, samahu Jabalita, ana kiran wannan halittar da suna Jabalita. Ita wannan Jabalitar an halicce ta ne daga wuta. Wa kalaka fi ardihi samahu Tamlita, sai ya halicci wata halitta a cikin ƙasa da ake ce da ita Tamlita. Ba ma Jablita, amma ita halittar da ake cewa Jablita, fa innahu khalaqa fi suratul usid, an halicce ta a cikin surar zaki. Wa Tamlita, ita kuma Tamlita, fi suratul zi'bi, a cikin surar kura. Waja'ala usir zakara, aka sanya zakin ya zama namiji, wa zi'ibi unsa, kurar kuma ta zama mace. Waja'ala, aka sanya ɗulu kulli wahidin minhuma, tsawon kowanne ɗaya daga cikinsu, maisaratu kamsati mi'ati amin, tsawon tafiyar shekara 500. Waja'ala zambil zi'ibi, sai wa'annan halittun guda biyu, da Tamlita da Jablita, suka saɓi Allah. Sai aka sanya zunubin wannan Tamlita ya faɗo a kan Jablita, na Jablita ya zuba, suka haɗu da na Tamlita a ƙasa, suka gauraye waje ɗaya, sai suka zama na Tamlita, na Jablita ya zama macizan jahannama, na Tamlita ya zama kunaman jahannama. Wannan su ne asalin macizai da kunaman jahannama. Zunubin Tamlita da zunubin Jablita su ne suka haɗu waje ɗaya, Allah ya maida su maciji da wuta. Bayan haka, summa amarahuma, sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya umarce su an yantanki ha a kan su yi aure da Jablita da Tamlita. Fahamalat, sai suka yi aure, sai suka samu ciki a cikin wannan wuta. Fahamalat zi'ib, sai wannan kurar ta ɗauki ciki, minar usidi, daga mijinta wannan mai siffar zaki, shine Jablita. Fawalattu saba'a banina, sai suka haifa musu ‘'ya'yaye guda bakwai, wa saba'a binatin, da ‘'ya'yaye mata guda bakwai a ciki ɗaya. Fa'awallahu ilaihim, sai Allah ya yi wahayi a gare su, an yi zawwaju banina minal banati, akan ‘'ya'yaye mazan nan su aure ‘'ya'yaye mata, tunda bakwai bakwai ne, kowa yana da ɗaɗɗa.
Kama amara Adama, kamar yadda Allah ya umarci Annabi Adamu ya yi. Fasittata minal binani a da'u, guda shida daga cikin wannan 'ya'yan Tamlita da Jablita sai suka yi wa Allah biyayya, sai suka yi aure. Wa wahidun, sai ɗaya daga ciki, lam yaɗe, sai ce kai, ni ba wani auren da zan yi. Wala mita zawuj, ya ce shi ba zai aure ba, yana cikin wuta, wani aure zai zo yi? Fala'anahu abu, sai baban shi ya ce to haka kace? Eh, Jablita ya ce haka kace, to na la'ance ka. Da ya la'ance shi ya ce na kore ka, ka je ka san inda za ka riƙa cin abinci, ba ruwana da kai, eh, ba za ka ƙara yin shawara da ni ba, kuma ba zan ƙara yin labari kusa da kai ba. Ka je can ka kwashe kayanka ka samu wajen kwana, tunda wutar yawa ne da ita. Da aka kore shi sai ce to ba matsala, sai ya tattara kayan shi sai ya koma wa gefe ɗaya daga cikin wutar sai ya zauna. Wa huwa Iblis, to wannan shine Iblis, shine shaiɗan. Wa kana ismuhu Haris, sunan shi Haris kafin ya aikata wannan aiki. Eh, wa kanaituhu abuhu marrata fa haza awwalu kalakal lijinan ya Balukiya. To shikenan, wannan Iblis ɗin bayan baban shi Jablita ya la'ance shi, sai ya tafi ya ci gaba da gantaliliya a cikin wuta. To fa haza awwalu kalakal jinan, wannan shine farkon halittar jinan ya Balukiya, ya kai Balukiya. Wa inna dawabuna la tasabat ma'al insan, domin dawabuna, abubuwan hawanmu, ba ta zama waje ɗaya tare da mutane. Lallai lallai abin hawanmu baya ma'amala da ɗan adam. Da sai in ɗauke ka in tafi da kai domin ka je ka ga abubuwa na mamaki, kuma sannan in rage maka hanya cikin wannan tafiya taka. Shikenan sai ya ce walakin na ni, sai dai cewa ni a jalala farasi wa abara wa abraqa'ahu hatta la ya'rif marra kibahu. Zan yi wa wannan doki nawa wayo, zan jalalantar da shi, kuma zan mai hikimomi, zan ɗora ka kan shi har sai ya kasa gane wane ne ya hau shi. Wa arakaba alaihi ala ismillahi ta'ala, sai Balukiya ya karanta wannan sunan Allah sai ya hau kan wannan doki. Faizan ta haita ila aqsa amali ala sahilil bahri kaza wa kaza, sai wannan sarkin aljanin ya ce idan wannan doki ya ɗauke ka ya tafi da kai, to za ku je har zuwa guri kaza da kaza a cikin kogi na kaza da kaza. To a cikin tafiyar taku da wannan doki, faiza anta bi shaykhin wa shabin wa mashayikin ma'ahuma, za ka haɗu da wannan mutane a cikin wannan tafiya taka, wani tsoho da wani matashi da kuma wasu tsofaffi, ma'ahuma tare da su. Fa innaka satalqahuma hunaka, lallai za ka haɗu da su, za ka riske su a can inda wannan doki zai kai ka. Farafa'a faras, sai wannan doki ya ɗauki Balukiya, wamshi fi hizbillahi rashidan, sai ya tafi a cikin tsarin Allah da kuma shirin Allah, ya tafi a shirye a natse, ya ɗauki Balukiya ba tare da ya san mutum ne ya ɗauka ba. Farakaba Balukiya, Balukiya kuma ya hau wannan dokin ya riƙe da kyau, ala zalikal faras, akan wannan doki.
Hatta intaha ilaihim, har sai da ya kai shi wajen wa'innan mutanen. Fasalama ala shaikin, sai yi sallama ga wannan tsoho, wa shaban, da kuma wannan matashi. Wa nazala ala farasin, sai ya sauka akan wannan dokin. Wa dafa'a ilaihima, sai ya ba da ta a gare su wannan doki. Wa kana qad fasala min inda malakul jinni inda gadatu wa balaga ilaihi. Ma madartu ilaihi yaddan wala harakat ilaihi rajalan wala arkadahu rakadan. Faƙala bala. Sai ce wannan doki mai miƙawar hannu ba zai iya miƙawar hannu ya taɓa shi ba, kuma motsi wani mutum ba zai iya yin motsi akan wannan doki ba, wa kuma mai gudu ba zai iya yin gudu tsere tare da wannan doki naku ba. Ƙala, sai suka ce bala'i, ƙwarai kuwa wannan doki namu dama akwai gudu, amma ka wahalar da shi. Walakin farsuna ahsanu bika wa manzilatika, sai dai dokin mu shi ya fi kyau daga gare ka da.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.